بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan tambayan da aka yi jiya ban fahimci menene mai rubutun yake bayyanawa ba, amma yana iya ƙara mun bayani. Aka ce menene bambancin malami kaza da malami ɗan bid'a? To malami kazan ne bai fito fili ba. Ok, fasiki. Malami fasiki da malami ɗan bid'a, na'am. Alaƙar wa. Tayyib, tambayan farko kenan dai nake ji. Sai na biyu kuma tambaya kan kullum muna magana kan shi, ai ina ji ya wadatar, mai cewa Isa ba zai dawo ba. Malami fasiki da malami ɗan bid'a akwai bambanci. Wannan laifin shi wato a cikin addini yake yi, ya kawo wani abu ne da in an yi za a samu lada yake cewa, alhalin mai addini bai ce haka ba. Shi malami ɗan bid'a kenan zai kawo muku abin da babu shi ya ce shi ma addini ne. Shi kuma malami fasiki zai gaya muku daidai, amma shi kuma yana ta saɓan shi, shi saɓo yake yi, amma zai gaya muku daidai yadda abu yake, amma kuma zai tafi yana saɓo. Wato za ka gan shi cikin abubuwan da ya hana, shi da kanshi ya faɗa ba kyau, amma kuma yana yi. Wannan shine fasiki, wancan kuma shine ɗan bid'a. Dukkaninsu biyu laifi ne, duka mun ji a baya yadda sakamakon su yakan kasance. Shi kuma wannan da ya zo yana maganin cewa Isa ba zai dawo ba, ko ka ce zai dawo, duk ɗaya ne. Ai duka malaman sunna ba wanda ba su yi magana kan shi ba. Wata ran ya zagi ahlul hadis, ya ci mutuncinsu, ya ce manhajinsu shine wanda ya fi rabe mutane, ya fi nesa da su daga ba daidai. Manhajin ahlul hadis shi ya fi kawo saɓani a tsakaninsu, shi ya kaza. Wannan magana ce wacce take kai tsaye dukkanin Ahlus sunna salafi Ya san wannan cewa yana daga cikin makiya sunna salafiya, yana so ya rusa da'awar sunna salafiya, amma ba zai iya ba. Abu ne wanda yake a bayyane. Wannan shi ma bai fito min fili ba, tambaya ta gaba. Amma kamar abin da na fahimta, shin ya halatta mu tsoratar da 'yan uwa game da wanda yake da'awan ilimi haka? Amma mutane na tare da shi, bi ma'ana abin da nake iya fahimta kenan, zai iya ƙara bayani in yana kusa. Wato za a iya tsawatar da mutane game da shi a bayyane ko ba za a iya ba idan yana bayyanar da fasikanci amma yana da mutane masu yawa? Ban sani ba in haka ne tambayar, abin da nake fahimta kenan. Bi hasbin ikonka ne, gwargwadon ikonka ne, amma kai dai awwalan dole ka ja jiki, kai dole ne ka yi haka. Ba za ka zauna a wurin wanda yake bayyana fasikanci ba. Jiya mun ji dalilai akan haka. Malamin da yake bayyana fasikanci a bayyane, mun ji yadda za a iya ƙona shin ma da za a yi a wuta har da wulaƙanci, da mutane za su zo su ce kai kuma ya haka, kana mana wa'azi kuma yau kai ne nan? Sai ya faɗi dalilin shi, ya ce ga abin da ya faru, ni ina gaya muku amma ba na yi, ina cewa ku yi ba na yi, ku bari ba na bari. Saboda aiki da yake yi da fasikanci shine illan barin wayata a kunne. Gashi yau ita take ba wannan, ko akwai wanda zai iya ba mu dan in kashe?
Eh, na.
To sai an sake amma?
Kawai za a yi connecting ne sai a tsallake mu.
Domin ba za a bar mu ba, an riƙa kira haka wayan nan take.
Amma abin nan zuƙar da yawa.
Eh to, ban sani ba ko suna da, kana da data sosai?
Eh, sosai ma kuwa. Ba wani security.
Yawwa to Ba malam sai abin nan ni sai in kashe wannan, amma tabbatar wannan ya ɗauka tukunna sai in kashe wannan.
Na kunna, na Assalamu alaikum.
Don haka in ka sami irin wannan dole ka hazzara su. Dole ka hazzara mutane a kai daidai ikonka. Kasance wanda mutane tare da su, to sai ya zamo kayi taka tsantsan da la'akari wurin hazzara mutane a kan shi daidai iko. Amma don tahziri dole a yi, abu ne wanda yake a bayyane, ga ɓanna kana gani, taimakon su kake, ka ga wuta na ci a wuri kaza, to dole ka gaya ma mutanen gidan fa akwai fa wuta nan, da Allah ku yi ƙoƙari ku kashe. To su idan su bai kai ga ganin wutan ba, sai kawai suka ce kana musu fatan gobara. To haka nan za ka yi haƙuri, kai taimakon su kake, su kuma suna ganin sharri kake nufin su da shi. Haka nan annabawa suka yi haƙuri a wannan babin, aka riƙa cutar da su da ƙaryata su. Suna taimakon mutane, mutane na ganin su suna cutar da su ne. Amma don tahziri dole ne a yi, don ga ɓanna kuma kai shiru, a ba zai yiwu ba. To wannan su ne waɗanda suke hannuna yanzu ɗin nan. Za mu shiga cikin karatu daidai inda muka tsaya insha Allah. Za mu tashi inda malam yake cewa yastawi fi taharimi akhdhil ilmi minhum as-sama wal hudur wal qira'a was suhba wa ayyi naw'in min anwa'i talaqqi wal khulta.
Ba shi da gudu.
Ok, bai da gudu. To bari mu haƙuri da wannan.
Ba shi da gudu da zai ɗauka.
Bari mu haƙuri da wannan.
Ba shi da
Gudu da zai ɗauka.
Bari mu haƙuri da wannan ɗin, mu tafi da wannan ɗin insha Allah, sai dai in ta kashewa in ya bujuru, ko kuma bari in sa shi
Kuma an sa batir za ta tsaya ita ma.
a Yawwa, shi ne. Eh, na rufe dai haka.
Wajen wannan ɗin baya da ƙarfi?
To tunda malam ya mana bayani dangane da wuraren da ba za mu karɓi ilimi ba, misali wurin fasiki, misali wurin ƙurra wanda suke ƙalla ilmuhum, misalin wurin waɗanda suke 'yan bida'a da son zuciya, misalin 'yan abin da ƙusas, Masu kawai yin wa'azin nan na labaran gari da labaran Isra'iliyat da sauransu. Misali, duk ya ka kawo mana waɗannan, ya ce waɗannan duka ba a karɓan iliminsu, kowanne tare da asari na magabata, ba da ka ba da ƙiyayya kawai bai son su ya ce kar ku yi karatu wurinsu ba, da dalili. Duk wannan ana so ne a tsaftace mana ingantacciyar hanya wacce za mu je ga Allah ranar alkiyama muna kubutattu. Ita harimi akhzil ilmi minhum, duk waɗanda aka ce ba a karɓan ilimi daga wurinsu, to waɗannan ma da za mu ji yanzu su ma sun shiga. Ba wai kawai ka je ka buɗe littafi ka saurare shi yana maka layi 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 ake nufi kawai ba, a'a, haka nan akwai sama ka saurare shi ma ko a kaset ko a makana bil huduri ne, ka halarci majalisin ne, wal istima, ko ka saurari darasin ne, au kana bil qira'a, ko karanta littafin kai, wal ittila, ko kayi leƙe-leƙe ne cikin littafin kawai, au kana bis suhba, ko ka sahibance su ne kana jibintan su, wal mukhalata, ko ka cakuɗe da su, qalla zalika au kasura, ko ɗan su ɗaya kai ko da yawa kake yi, duka an hana mu. Kun ga ta yadda ake gane Ahlus sunna, dokokinsu sanannu ne, ba a barin Ahlus sunna ya je waɗannan majalis ɗin. Don haka in ka ga mutum yana zuwa, kai kasan yana da ciwo a zuci. Bal ra'a Imamu Ahlus sunna hafsa ahlul bid'i adda'ina ilaiha. Imam Ahlus sunna Ahmad bin Hanbal shi yana maganin cewa a kulle su a kurkuku waɗanda suke yin kira ga bid'a, waɗanda suke kira ga saɓanin sunna, masu adda'in ilaiha, suna wa'azi akan a aikata bid'a, to su kamata yi a kukkulle su a kurkuku. Amma maimakon aiki da gaskiya sai aka riƙa kulle Ahlus sunna, su Ahmad bin Hanbal din aka kulle maimakon a kulle waɗanda suka cancanta. Amma a yau sai dalili na gaskiya ya bayyana, su ne a tsaye a addini, waɗancan kuma su ne ma ba a sanin su, duniya ta kulle su, ba a ma san su ba. Shi Ahmad bin Hanbal ɗin da kulle shi akwai kuku, shi kuma aka sani. Siyanatan lil mujtama min khatarihim wa dararihim, dan a tsare cutarwansu da haɗarinsu ga al'umma, shi yasa za a kulle su. Wa himayatan li hiyadid, kuma domin a sami tsari ga asalin addini, ya zamo dausayin addini ko madaran addinin an tsare shi daga wani ya zo ya ɓata shi, shi kanshi addinin da kuma su jama'a a tsare su. Shi yasa sai a kama mai yin ɓanna a ajiye shi a nesa. Qala Abdullahi: sa'altu abi an rajulin ibtada bid'atan yad'u ilaiha. Abdullahi ya tambayi mahaifin shi Ahmad bin Hanbal, ya ce mutum ne ya ƙirƙiro wata bid'a kuma sai ya riƙa kiran mutane akan wannan bid'a. Walahu du'atun alaiha, hal tara an yuhbas? Kuma a lokacin ya samu masu kira sun bi shi, su ma suna taya shi, suna kira a kai. Wannan mutumin ya kamata a kulle shi a kurkuku a ka'idar sunna? Qala na'am, ara an yuhbas. Ina ganin ya kamata a kulle wannan mutum. Wata kafa bid'atuhu anil muslimina, kuma a kame bid'ar shi daga cutar da musulmi. Cikin masail ne na Abdullah aka faɗi wannan. Wa qala bin Hani an al-imam Ahmad annahu su'ila anin nazr fi kutubir ra'ayi. An tambaye shi kan yin karatu